Bismillahirrahmanirrahim. Zainal Abidin, babi na 18. Jin alamar motsi ya sa Ummati fahimtar za a shigo duba Zainal Abidin. Takun da ta ji ya wuce na mutum ɗaya, take zuciyarta ta ayyana mata Gimbiya Rumana ce da tawagarta. Bata gama tunani ba suka kutso kai cikin ɗakin. Ganin wadda suke tare ya sa Ummati saurin sunkuyar da kai don kada su haɗa ido da Halima ta watsa mata wannan kallon na wulaƙanci da ta saba. Gefen gadon Halima ta tsaya, ta miƙa hannunta ta riƙo hannun Zainal. "My little brother, ya jikin?" Ta ce tana kallon sa. Murmushi ya yi jiki da sauƙi. "Bayan kwana 2 biki zo kin ganni ba." Yana magana harshen shi na ɗan harɗewa. "Sorry brother, ka ji Prince ne ya dawo daga tafiyar da ya zuwa London, yasa ban samu na leƙo gidan ba, saboda can muna ta hidindimun mu wallahi. Yanzu ma saboda in ga jikin naka na zo, ko su Samir da Sabrin ban zo da su ba. Muhammad ma bacci yayi, na sa direba ya kawo ni, yanzu zan koma. Na ce bari in zo in ganka, ka ji my little brother." Miyau ne ya ɗan gangaro masa ta gefen fuskarsa, rabon da hakan ta faru tun kan ciwon sa ya tashi shekaran jiya. Da haka sai Gimbiya Rumana ta bi Ummati. "Ummati, ba ki ganin miyau ya gangaro masa gefen fuska, ba za ki goge ba?" Satan kallon Zainal Ummati ta yi ba tare da Gimbiya Rumana ta lura ba, sai kawai ta ga Ummati ta turo baki gaba, haɗi da hararar inda Zainal yake, duk akan idon Gimbiya Rumana. Da Halima ta juya ta je ta ɗau ƙaramin tawul ta zo daidai fuskarsa, ta ga idanuwansa a lumshe, sai ta sa tawul ɗin a hankali tana gogewa kamar tana taɓa kashi, ta cillar da shi gefe. Mamaki ne da al'ajabin Ummati ya lulluɓe Gimbiya Rumana, amma ta kasa magana. Halima ce ta katse shirin. "Brother," ta kira sunansa, ya buɗe ido a hankali. "Kaga na zo maka da kilishi, zan sa Baba Kande ta kawo maka, har da yogurt na siya maka." Murmushi ya cike da fara'a ya ce, "A hankali, na gode." Sun ɗan jima kafin Halima ta yi wa Zainab sallama ta nufi sashen mai martaba. Ummati kuwa suna fita gyara wa Zainal Abidin kwanciya ta yi, ta gyara masa fuskarsa, ta fito da ruwan addu'arta da ya jiƙa sa da ganyen magarya, ta ɗebo a kofi ta tallafo sa jikinta ta miƙa masa. Babu musu ya kwankwaɗe haɗi da rufe idanuwansa da yake jin bacci sosai. Ba a fi minti 5 ba ya yi bacci, kamar jira take yi ta fice ta inda Baba Kande take. Wajen zaman nan nasu ta same ta ita kaɗai ta rabka tagumi, har Ummati ta zauna Baba Kande bata sani ba, sai da Ummati ta ɗan taɓo ta. "Baba Kande, wai tunanin me kike yi ne har na zo baki sani ba?" A tsorace Baba Kande ta juyo, ganin Ummati ce yasa ta sauke ajiyar zuciya. "Amma an yi ja'irar yarinya, sai ki zo ki tsorata ni." Tura baki Ummati ta yi tana gyara hijabinta. "To ba tunanin marigayi mijinki kike yi ba, baki san na zo ba?" Sosai ta ba Baba Kande dariya yadda ta yi magana. Ita kuwa Ummati dama haka take so, sai ta ce, "Ba ni labarin tunanin me kike yi wannan karan?" Canja fuska Baba Kande ta yi. "Tunanin rayuwa nake yi 'yar nan, yadda rayuwa ta canja ta taɓarɓare, ake zalunci kala-kala, ake cin amanar zaman tare." "Ban gane ba Baba Kande, fahimtar da ni." Ajiyar zuciya Baba Kande ta yi. "Ummati, na amince da hankalinki da natsuwarki yasa zan gutsura miki kaɗan daga cikin abin da na sani game da gidan nan, saboda ina so a cikin kwanakin nan idan Allah ya nufa ki ceto wannan yaron Zainal Abidin. Ni ma insha Allahu zan baki gudunmawa da goyon baya 100% da taimako da zan amso miki kala-kala ganin mun samu nasara." Wani farin ciki ne ya lulluɓe Ummati, duka jikinta ji take kamar an watsa mata ruwan sanyi. Amma sai ta ɓoye farin cikin nata don kada Baba Kande ta fahimci ta san wani abu, tunda so take yi ta ƙyanƙyasa mata komai. Riƙo hannunta Baba Kande ta yi. "Kafin in baki labari da sirrikan gidan nan, zan faɗa miki wata magana da na jiyo a sashen Gimbiya Rumana, wanda nake da ita ban taɓa fallasa sirrinta ba. Tunda nake da ita ban taɓa fallasa sirrinta ba. Amma bana so ki yi mamaki ko ki tsorata, kin ji?" Ummati ta gyaɗa kai cike da ƙosawa. Na jiyo Gimbiya Rumana da ƴarta Halima suna tattaunawa akan samun sabon malami wanda za a kai Zainal Abidin wajensa da sunan yi masa magani, a nakasta rayuwarsa ba tare da kowa ya fahimta ba. Don yanzu haka Halima ta je fada wajen sarki, za a faɗa masa a juyar masa da hankali a ƙarasa nakasa Zainal Abidin, duk da a kwance yake so ake ya rasa hankalinsa gabaki ɗaya. Zumbur Ummati ta miƙe cike da tashin hankali tana kallon Baba Kande a ruɗe.
Na ce kada ki tsorata, ki saurare ni tsaf in gama magana, insha Allahu muna da mafita. Bakin Ummati na rawa, jikinta na yi muryar ta karɗewa take. Baba Kande ta kira sunanta daidai nan wata baiwa ta ƙaraso wajen, sai suka canja hirar. Ummati, Gimbiya Rumana na buƙatar ganin ki a sashenta. Takaici ne ya lulluɓe Ummati na bata gama jin me zan ce ba. Ba lallai su haɗu da yamma ba. Sai kawai ta buɗe baki za ta yi magana. Baba Kande ta riga ta hanyar faɗin, gata nan zuwa. Ummati, je kiran uwar gijiyata. Don hakan ba musu Ummati ta wuce hankalinta a tashi. Gefen kafet ta zauna kamar yadda ta saba. Gani ranki ya daɗe. Cike da kulawa murya ƙasa ƙasa Gimbiya Rumana ta ce, Ummati, kin ga na kira ki ko? Ummati ta gyaɗa kai. Ɗazun ne na ga kin yi wa yaro na abin da ban ji daɗi ba. Yasa na kira ki in tambaye ki dalili na yin hakan, kamar kina ƙyamarsa bayan ba hakan kike yi masa ba. Murmushi Ummati ta yi har zuciyarta ta ji daɗi. Tarkon da ta ɗana ya kama Gimbiya Rumana, don haka sai ta ɗaure fuskarta. Ta nisa haɗe da sauƙi ajiyar zuciya. Ranki ya daɗe, ba ƙyamarsa nake yi ba, kawai dai ni na fara gajiya da jinyar ne. Masifar haushi yake bani wallahi. Bani da yadda zan yi ne yasa nake zuwa, ranki ya daɗe. Amma na gaji. Ummati kawai sai ta saki kuka, hawaye sharshar a fuskarta, ta ci gaba da faɗi cikin kuka. Ki yi haƙuri ranki ya daɗe idan na ɓata miki rai, saboda ɗanki ne. Wani sanyin daɗi ne ya lulluɓe Gimbiya Rumana jin furucin Ummati akan Zainal Abidin, wato ta gaji da shi. Kai ta ji daɗin wannan lamarin. Tabbas yanzu ta san haƙarta za ta cimma ruwa, don duk abin da ta ce ‘yar ta yi za ta yi babu musu. Ita kuwa Ummati ƙasan zuciyarta tamkar ya kama da wuta take ji, duk da ta san tarkon da tana Gimbiya ya kama ta, kuma za ta yarda da ita 100% yanzu. Duk ta ƙosa ta fita ta je wajen Baba Kande su ƙarasa maganar su, don yanzu ta san ta gama da Gimbiya, yanzu target ɗinta na gaba kawai za ta ɗaura. Sauri sauri ta fito sashen Gimbiya Rumana har tana haɗewa kamar za ta faɗi ƙasa. Bayan da ke zagaye da sashen suna kaiwa da komowa suka bi Ummati da kallo haɗe da girgiza kai. Ɗaya daga cikinsu ta kalli ‘yar uwarta murya ƙasa ƙasa ta ce, Uwaliya, ko kin ga wannan yarinyar? Kullum sai na ga gilmawarta a sashen Gimbiya Rumana. Ko me take zuwa yi oho. Waiwaigawa wadda aka kira da Uwaliya ta yi, sannan ta yi ƙasa da murya ta ce, sai dai in dai wannan ne, ni ba kwanan nan na so magani ba, ko ma menene zai bayyana nan ba da jimawa ba. Babban abin da ya bani mamaki fa, jiya fa na gansu tare da Baba Kande. Dafa ƙirji Sa'ada ta yi, wace Baba Kande? Sai kuma ta taɓe baki haɗe da girgiza kai ciki da tsegumi ta ce, su kaɗai suka san me suke ƙullawa. Idan ta yi wari za mu je. Yanzu idan kana son kanka da arziki da mutunci, ka kama bawan Allah ka yi shiru ka sa ido. Ka zama bawan Allah ka yi shiru ka sa ido. Ka baza kunnuwa suka tafa haɗe da sakin dariya. Bari ki gani in je in yi abin da Gimbiya ta ce kafin ya neme ni, kafin ta neme ni, kin san halinta. A tare suka juya suka watse wajen, kowa ya yi hanyar shi. Duban duniyar nan Ummati ta yi bata ga Baba Kande ba, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, gashi yamma ta yi ba tare da ta so hakan ba. Haka ta haƙura ta juya a sanye ta nufi sashen Gimbiya Bilkisu don ganin halin da Zainal Abidin yake ciki. Durƙushe take a babbar fadar sarki gaban mai martaba mahaifinta. Gefe ɗaya Gimbiya Rumana ce zaune tana kaɗa ƙafafunta. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta dubi Halima ta ce, Halima, ya dai akwai magana ne? Na ga kin yi shiru tamkar kina da buƙatar wani abu. Gyara zama Halima ta yi haɗi da gyaran murya ta ce, dama na zo wajen Abba ne da wata magana dangane da Lilbro Zainun. Jin haka ya sa mai martaba mai da hankalinsa sosai kan Halima. Au, ashe zuwan ba namu ba ne, zuwan na mahaifinki ne da ɗan uwanki. To sai ki faɗa mishi ai ba ki shiru durƙushe ba. Murmushin manya mai martaba yayi cike da zolaya ya dubi Gimbiya Rumana. Yanzu dai kishi kika yi saboda ɗiyata ta ce wajena ta zo. Mu yi magana ba wajenki ba ko? Fari ta yi da idanuwanta tana murmushin ƙasaita. Baiwar tana yi mata fifita a hankali sannan ta ce cike da kissa, to ai ga ta nan ga ka ko? Sai ma na ba ku wuri idan sirri ne, sai dai abu ɗaya zai sa in zauna don maganar ta shafi yarona shi yasa. Dukkaninsu dariya suka yi sannan mai martaba ya dubi Halima haɗi da mai da hankalinsa sosai. Ina sauraron ki Sadiya. Ranka ya daɗe, akan maganar ciwon Zainab na zo da wata muhimmiyar magana. Maganar ciwon sa ne nake ganin ya dace zuwa yanzu a nema masa maganin gargajiya. Mai martaba ya gyaɗa kansa cike da gamsuwa da maganar da Halima ta yi. Ita kuma ta ci gaba da maganar ta. Akwai wani malami wanda ya ƙware akan harkar magungunan gargajiya da na musulunci wanda Prince ya san shi, shine yake bani labarin cewa shine ya warkar da ƙanin mahaifinsa lokacin da ya samu taɓin hankali. Zuwa biyu kwata-kwata aka yi ya samu lafiya. Shi ne ya ce ya haɗa ni da shi, zan yi maka maganar idan har ka amince a ɗauki Zainal Abidin a kai sa can. Ko Allah zai sa mu dace, ko zai miƙe da ƙafafunsa. Gimbiya Rumana ta karɓe zancen cike da farin ciki. Alhamdulillah, kai na ji daɗin wannan labari. Allah ya sa ƙarshen wahalar yaron nan ne ta zo. Shiru mai martaba ya na ɗan wani lokaci yana nazari, yayin da zuciyoyinsu suke bugawa sauri da sauri cike da faɗuwar gaba, suna sauraron amsar da za ta fito daga cikin bakinsa. Kimanin mintuna 15 bai ce wani abu ba, sai can ya yi ƴar gyaran murya ya ce, Halimatu Sadiya, na ji zancen ki, na ji shawararki, kuma na yaba da ita. Sai dai ni bana gaggawar yanke shawara ba tare da na yi nazari a kanta ba, kuma na yi shawara da abokan shawarata ba. Gimbiya Rumana bata so hakan ba, zuciyarta bata yi mata daɗi ba, ta so a ce ya amince take ba tare da ɓata lokaci ba. Amma bata ɓaci ba, ta san yadda za ta ɓullo wa lamarin, don hakan sai ta dube sa. Ranka ya daɗe, ya kamata ka duba lamarin yaron nan, ka san halin da yake ciki shekara da shekaru. Wataƙila warakarsa ce ta zo ƙarshe. Ya sa Allah ya ba wa Halima ikon zuwa gare ka da magana. Don Allah Abban Zainal, a duba lamarin nan. Yaro na a nema wa magajin babansa magani, shi ma ya samu lafiya kamar kowa. Cike da damuwa take magana tamkar za ta yi kuka. Tausayinsa ne ya lulluɓe mai martaba, sai kawai ya gyaɗa mata kai tare da cewa za a duba, ki kwantar da hankalinki uwar Zainal Abidin. Magajin babansa kuma ba, cewar Gimbiya Rumana tana dariya. Nan suka kau da magana suka ɗauko wata hira, sai da aka kira magariba sannan Halima ta yi haramar tafiya gidanta. Ke Ummati, lafiyarki kuwa? Tunda kika dawo gidan nan kike abu a zabure zabure, kina magana ke kaɗai kamar wata zautacciya. Dan firgita Ummati ta yi haɗi da juyowa ta dubi innarta da ke gefenta, ta kafe ta da ido, sai kawai ta sakar mata lallausan murmushi, ta ɗora kanta cinyarta tana turo baki. Kai inna, ni fa ba magana nake yi ni kaɗai ba. Ƙarya na yi miki kenan, ko kuma ba a kusa da ni kike maganar ba? Wani waje kika yi daban. Me yake damun ki ne haka? Inna, wallahi babu komai, kawai dai bana jin daɗin raina ne kwana biyu. Tun akan maganar auren da baba ya ce zai min duk hankali na ya tashi. Murmushi inna ta yi, ke kuma baki son magana aure ko? Idan an barki haka zaki zauna kenan ko Ummati? Aure ya zama dole ki yi shi komai daren daɗewa. Amma dai ki yi tunani akan haka, tunda ba za ki dawwama a gaban mu ba ko? Gyaɗa mata kai Ummati ta yi jiki a sanye, ta ce to inna, ta kwantar da kanta a cinyarta ta sake lulawa cikin duniyar tunani. Babban tashin hankali ke shirin fuskanto su, matuƙar abin da Baba Kande ta faɗa gaskiya ne, to za a samu babbar matsala. Hanyar da za a rusa ginin tafiyar shine abin dubawa, don ta sani tabbas yanzu mai martaba ba shi da wani buri da ya wuce ya ga Zainal Abidin ya warke, ya taka da ƙafafuwansa. Kuma ta tabbatar wa kanta da cewar za su yi amfani da makirci da kissa cikin ruwan sanyi za su shawo kan mai martaba akan ya bari a kai Zainal Abidin wajen magani. Kuma ana kai sa shi kenan, duk shirin da ta yi ya koma baya, komai zai lalace. Idanuwanta suka kaɗa suka yi jajir, kanta yayi zafi, zuciyarta babu abin da take yi sai bugawa sauri da sauri. Shin me ya kamata ta yi shiri akan hakan? Ganin tafiyar ta ruguje, zuciyarta ke ayyana mata ta yi amfani da mahaifinta, amma take wata zuciyar ta kwaɓe ta da hakan, daren zargin da take yi akwai maƙarƙashiya tsakanin mahaifinta da Gimbiya Rumana, saboda yadda tunaninta yake bata, duk da bata gama gaskata hakan ba, hasashe take yi tare da lalube cikin duhu. Rintse idanuwanta ta yi tamkar mai bacci, amma a zahiri zuciyarta tana can wata duniyar ta daban. Ji take yi tamkar ta buɗe idonta ta ga gari ya waye don ta samu Baba Kande akan wannan magana. Tun sassafe Ummati ta tashi saboda rashin samun isasshen bacci da bata yi ba daren jiya. Da bacci ya sure ta take farkawa saboda mugayen mafarkai da take yi da Gimbiya Rumana. Hankalinta ba ƙaramin tashi da hakan ba, yasa ta miƙe cikin daren ta yi sallolin nafila tana kai wa Allah kukanta akan samun nasara da rinjaye akan Gimbiya Rumana. Tana zaune akan sallaya har aka yi sallar asuba, don haka bata samu bacci ba. Yasa ta tashi idanuwanta sun kumbura, ga ciwon kai da take fama da shi sosai. Ayyukanta na gida ta yi su a gaggauce, wanke-wanke da shara haɗi da gyaran ɗaki.
Dama ta ɗora ruwanta akan murhu kafin ta gama. Don haka tana gama aikinta ta saka ruwanta ta ɗauki bokiti. Don haka tana gama aikinta ta.